Kawo sauƙi, Allah ƙara sauƙi. Mun gode. Jarrabawa ne. Ba komai. Zai wuce. Har gida.
Suka gama saran shi suka ce mana mu fito mu ɗauki gawa.
To Allah ba ku Insha Allah.
Ya kai shugaban kasa ba. Insha Allah.
Mun gode.
Allah ba mu sa'a.
Mun gode. To mun zo mu duba wanda wannan ibtila'i ko kuma rashin mutuncin da aka yi a garinmu a ya ritsa da su, wanda yawancinsu ƙananan yara ne ko kuma masu gida, amma wanda ma ba sa wurin aka bi su cikin gidajensu aka harbe su, kuma sai akwai wanda aka musu rauni har a cikin kan kwakwalwarsu, amma cikin ikon Allah suna zaune kuma ba su nuna wani abu ba, sai dai an ce akwai jini a ciki, ana neman na'urar nan a yi hoton kan sauran wurare. To da yake akwai wayannan na'urori a asibitinmu na jiha, muna ƙoƙari a kai su can an gyara a samu a dudduba su, kuma da alamun cewa Allah ya tsaye da abin ƙwarai da gaske, muna godiya. Dama mun zo mu ƙara musu ƙarfin gwiwa ne kuma mu nuna musu tausayi da kula kamar yadda ya kamata a matsayin mu na shugabanni. Kiyaye. Za ku je wajen X-ray ne?
Ilabun da taburan maza.
Mu ne gwara. Ya jiki? Ƙara sauƙi. Lafiya. Ina gajiya. Ke da ɗan sauƙi, an yi aiki ne?
Jiya aka masa aiki a can kafin aka Aiki.
To, eh, aka kawo shi nan. To ai wani Allah zai saka. Kuma zan waje kaji ko ta'addanci da 'yan ta'adda. Allah sauwaƙe.
Civil ku yi musu addu'a.
Wannan shi ne jami'in civil defense.
Eh, shi.
Sannu kuma nan Allah baka lafiya. Allah ba da lafiya.
Malikunin kasalati gun Mahamu da sirrin
Mu ba mu ƙauracewa ƙaura ba.
Ƙaura a maimaita mana gun